Na ga comment ɗinka, ka ce da ni tsohuwar mayya. Kai munanan kalamai masu zafi a kaina. Sauran abubuwan ba sai na fito na faɗa ba, mutane sun riga sun karanta. To amma ka yi magana ka ce da ni ni sauran askarawa ce. Abin da nake so in tunasar da kai cewar ni ban taɓa zaman Saudiya ba. Tsakanina da Saudiya sai dai in je in yi aikin hajji ko umara na dawo. Ƙasar da na zauna ita ce ƙasar Ingila, kuma da na zaman Ingila ban taɓa zaman kaina ba, da aurena na zauna. Lokacin da na tafi Ingila ba zaman kaina na je ba. Kamfani ne suka ɗauke ni talla na duniya, kuma ban tafi ba sai tare da mijina. Duk shekarun da na yi a Ingila ban zauna zaman banza ba, da aurena da kuma Allah ya ƙara auren ban zauna a ƙasar ba, na tattaro na dawo gida Najeriya. Amma ka zo ka yi ɓatanci, ka zazzage ni, ka faffaɗa abin da ranka yake so. Sannan kuma batun shafe-shafe da kace ko makeup, bari fara baka amsa ta farko. Ni bana bleaching, ban taɓa yi ba. Ka je ka tambayi duk wanda ya san ni, fara ce tas ni, bana bleaching. Magana kwalliya kuma da kai, ai mace 'yar kwalliya ce. Ko shekara ta 100 ba zai hana ni in yi kwalliya ba. Duk mace 'yar gyara ce. Idan ka fita sauran ƙasashe za ka ga mace ta tsufa, wata ma ta kai 100, wata ka bata kai haka ba, amma tana kwalliya. Saboda haka ni bai dame ni ba. Magana kuma ƙazafi da kai min da ɓatanci, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba sai mun tsaya a gaban Allah. Allah sai ya saka mu. Na bar ku lafiya. Na ga comment ɗinka, ka ce da ni tsohuwar mayya. Kai munanan kalamai masu zafi a kaina. Sauran abubuwan ba sai na fito na faɗa ba, mutane sun riga sun karanta. To amma ka yi magana ka ce da ni ni sauran askarawa ce. Abin da nake so in tunasar da kai cewar ni ban taɓa zaman Saudiya ba. Tsakanina da Saudiya sai dai in je in yi aikin hajji ko umara na dawo. Ƙasar da na zauna ita ce ƙasar Ingila, kuma da na zaman Ingila ban taɓa zaman kaina ba, da aurena na zauna. Lokacin da na tafi Ingila ba zaman kaina na je ba. Kamfani ne suka ɗauke ni talla na duniya, kuma ban tafi ba sai tare da mijina. Duk shekarun da na yi a Ingila ban zauna zaman banza ba, da aurena da kuma Allah ya ƙara auren ban zauna a ƙasar ba, na tattaro na dawo gida Najeriya. Amma ka zo ka yi ɓatanci, ka zazzage ni, ka faffaɗa abin da ranka yake so. Sannan kuma batun shafe-shafe da kace ko makeup, bari fara baka amsa ta farko. Ni bana bleaching, ban taɓa yi ba. Ka je ka tambayi duk wanda ya san ni, fara ce tas ni, bana bleaching. Magana kwalliya kuma da kai, ai mace 'yar kwalliya ce. Ko shekara ta 100 ba zai hana ni in yi kwalliya ba. Duk mace 'yar gyara ce. Idan ka fita sauran ƙasashe za ka ga mace ta tsufa, wata ma ta kai 100, wata ka bata kai haka ba, amma tana kwalliya. Saboda haka ni bai dame ni ba. Magana kuma ƙazafi da kai min da ɓatanci, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba sai mun tsaya a gaban Allah. Allah sai ya saka mu. Na bar ku lafiya.
Ce shi. Eh, to ya abin yake na kowa?
Abin yadda yake gaskiya sai dai mu ci gaba da rayuwar nan. Saboda haka duk ita wannan rayuwa sai haƙuri sai addu'a. Domin yadda mai ma ya tashi ɗin nan. Kaga da yana 185 ne, yanzu ya koma 700 lita. Wani masu mutunci za su sai da shi 500 da 600 da abin nan.
Gaskiya ne magana ka na kowa.
Ya kamata mu tashi mu yi addu'a.
Allah ya taimake mu.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da sauyi.
Ga mai ya tashi, jarumai ma duk a ƙara kuɗin farashin
Ya an yi
Gaskiya jarumai ya kamata mu ma za mu ƙara farashin kuɗin aiki.
Za mu ƙara Aiki ko ba haka ba?
Wata ne na kama
A gaskiya ne mana jarumai a ƙara kuɗi mana, mai ya tashi.
Mai ya tashi.
Na komai ya tashi.
Kuma jarumtakan ma da mai ake amfani.
A za ka hau mashin ka je
Za ka hau
Ka kafa za ka je location.
Gaskiya ne.
Eh, to da wannan dan wannan.
Gaskiya ne.
To amma duk din shi ma dole ya daɗa tsada ke.
Kana za ka canza mota, za ka sai mota na yanzu da aka siya ta miliyan 12. Kuma kullum tana shan mai kamar na 100,000.
Eh.
To kenan yanzu.
Bayan Allah da zai ka san Allah ya kawai koma da abu to kawai zai kawo ma marakarsa.
Idan alfarman manzo Allah.
In Allah ya baka mota to zai baka abin da za ka
Yau wato jarumai duk mu ƙara farashin.
Jarumai mun ƙara farashi. Yawwa. Yawwa, me za ka ce a
Mu tafi.